To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu a wannan tasha tamu mai albarka, ko kuma wannan jami'a ko makaranta, ko dai mu ce wannan zaure, duka abu ɗaya ne. To, a farko muna muku bayani akan abin da ya shafi fannin ilimi. Domin wasu suka ce ilimi shine rayuwa, shine rayuwa ta ɗan adam. To, abubuwan da muke ta samun matsala da samun saɓani mu Afirka shine da Allah ya yi mu da gajeren tunani. Kuma Allah ya halicci wasu mutane a cikinmu marasa kunya wanda ba su da tarbiyya. Idan su ba su iya abu ba, to ko mun yadda ka kai ƙoƙo iya akan wannan abun, cikin ɗayan biyu za su ma ɗaya, ko dai su aibanta wannan sana'ar taka, ko kuma su kafirta ka. Waɗannan mutane ba he na kama sunayensu ba, masu irin ɗabi'a sun sani, kuma waɗanda ake gaya ma sun sani. Saboda haka ba Allah muna gaya maka, idan ka je ka ce bokanci ne kai, zaka ta zama cikin wahala. Mun san ba bokanci muke yi ba. Manzon Allah ma sun ce masa boka, ballantana sun ce masa mawaƙi. To wannan abubuwa ne waɗanda suka samo asali. Duk wata hanya ta kirki in za ka yi ta, sai ka samu harƙalla da mutanen banza. To wannan abu muna faɗa muku mai wannan taurari, muna magana akan bincike akan ramli. Duk lokacin da kake da wata harƙalla da ta shafi burji, kake son ka san burjinka, muna gaya muku, ko da ba ku neme mu ta lambar wayar mu ba, to ka tabbatar da cewa wanda ka same don ya sanar da kai ɗin ya sani. Kar ka faɗa hannun wanda bai ma san me ake nufi da burji ba, ya je jefa ka cikin ƙaulani. Wannan abu muna faɗan shi dalla dalla. Bayan mun faɗa muku burjinka, za mu faɗa maka ga sa'o'inka, ga irin sadakar da ya kamata ka yi, kaya ma ga irin kayan da in so samu ne, ba mu ce maka fa dole ba, amma yana rage wahalhalu na rayuwa. Kamar kai ne zaka samu abu a kusa, sai a koma da kai nesa. To za mu dawo kan bayaninmu na wannan jauza'u. Shine in ka faro daga gidan ɗaya, shine gida na uku. Wannan gida na uku kuma shine muka bashi hawa'i. Malamai suka gina shi akan hawa'i. Mun fara daga kan gida na ɗaya, mun zo gida na biyu, yanzu muna kan gida na uku. To idan ka saurare mu da kyau, abin da ka ji baka fahimta ba, sai ka je ka sa a fahimtar da kai. Na farko mun gaya maka masu wannan tauraro suna da gaggawa. In ka san cewa ma mutum mai wannan tauraro ne, kar ka masa alƙawari. Idan kai masa alƙawari ba ka cika masa ba, shi yana da gaggawa, za ku iya samun matsala da shi, ma'ana za ku iya samun saɓani. Sannan ko mutum ne wanda yake ba a son fihinsu, saboda fihinsu shi ma yana da tsanani. Sannan kuma a can baya mun gaya muku mutane ne su waɗanda za su iya yi abin da ya shafi fannin midiya, kuma suna da surutu sosai. Wannan surutu yana shafan ɗabi'arsu da kuma rashin zama guri guda. Sannan kuma za su iya karanta jarida, za su iya yin sana'arta kuma. Duk lokacin da suka samu wani abu da ya zama na jarida, ko abin da ya zama wani abu ne da za a yaɗa shi wani ya sani, ko siyasa, duk mun gaya muku a baya, ko asibiti, harkar da ta shafi harkar ƙwayoyi, ƙwayoyi na cututtuka na zamani da ake fama da su, ko koyarwa da wani abu, ko koyar da wani abu wanda ya zamanto cewa ana so a koya ma wani. Duka masu wannan ɗabi'a Allah ya ba su wannan basira, kuma suna da iya yadda za su koyar da mutum abu cikin sauƙi ba tare da ya sha wuya ba. To sannan ko muna gaya muku mai wannan burji na Gemini, wanda Turawa suka yi ƙoƙarin sa masa suna Gemini. Kar ka zama kana sa jajayen kaya. Gaskiya ba fa an ce maka dole ba, dan kar ya zama kamar camfi irin jama'an Annabi Musa da suke cewa qalu ɗayyarna bika wa biman ma'aka. To ba wannan muke so mu ma, wannan ba camfi ba ne, harka ce ta ilimi. Akwai irin mutanen da zaka ji sun ce su sun kamar sun canfa ma in suka sa fararen kaya sun fi samun kuɗi. To wataƙila ka je ka bibiya wannan burjin ne. Akwai mutane zaka ji an ce fararen kaya kaɗai suke sawa, ba tsafi ba ne, irin waɗannan abubuwan ne duk Turawa suna yi. Amma mu menene, mun zo mun saki wannan layi, mun ɗauki wani layi da ba zai fishe mu ba. Sannan kuma bayan wannan jajayen, sannan kuma da ruwan lemo orange, su ma su kiyayi waɗannan kaya. Yawwa, saboda haka waɗannan su kiyayi masu wannan tauraruwa ta jauza'u. In ka je wurin malaminka ko kai ne ka iya fitarwa, to ka kiyaye su.
Ta iya yiwuwa dai dama ka sani dai a ƙara tunatar da kai. Sannan kuma suna da basira, suna da kaifin fahimta. Duk mutumin da ya zama mai wannan ɗabi'a ne na Jauza'u, wanda Turawa suka sa mata suna Gemini. So gaskiya suna da ƙwaƙwalwa, suna da kwanya sosai, suna da saurin ganewa. Shi yasa ake so idan misali sun samu koyarwa, so ita ma sun iya, saboda mutane ne masu basira. Shi yasa kuma sukan iya siyasa in sun sa kansu. Amma fa za ka samu masu wannan ɗabi'a da yawan tafiye-tafiye. Kar ka ga suna yawan tafiye-tafiye ka ce kai wane ya cika tafiya kamar ya ci kafan zabo ake cewa ne ko kare ne ma, na manta da masu karin magana suke cewa. To saboda haka duka waɗannan sun iya waɗannan abubuwa, sun ƙware akwai. To saboda haka kuma in ka ba su amana za su riƙe ma. Mutane ne wanda suna kula da amana sosai. Kar kai tunanin ba sa riƙe amana. To wannan ɗan abin da muka ɗan tsokano a cikin wannan littafi ba fa shi kenan ba, mun ɗan rage, mun ɗan takaita saboda mutane su ɗan samu sauƙi akan wannan mugun tsanani da al'umma suke fama da shi, da gwamnati ta ba da gudunmawa wurin jefa mutane cikin haka. Sannan kuma za mu zo muku akwai ranaku da su ma za mu zo muku da bayanansu kamar haka. Akwai duk kowanne wata na duniya akwai ranaku guda, ina ganin za su kai kamar 9. Wannan in so samu ne kar ka fara gini a wannan ranaku, kuma kar ka fara tarewa kaman kana ka gina wani sabon gida ko wani kamfani ko ofis ko banki ko wani abu, kar ka tare a wannan ranakun. Su ma za mu zo muku da su wani baban kila ma ba mamaki gobe kafin mu ci gaba da tauraron kamar mai bi kila mu kawo muku su. Akwai ranaku masu amfanarwa wanda in dai ka riga ka sake kai wani abu a cikin su, to na hisan kwanaki ne. Wannan duk wanda yake da ilimi ya sani. Sai haka za mu dakata a nan. Alhamdulillahi, Allah ya haɗa mu a cikin karatu na gaba.